Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin ku ji irin rahotannin da muka zo muku da shi, inda za ku ji wato jirgin sojojin Najeriya wato ya sauka a ƙasar Burkina Faso ba tare da wato umarni ba. Lamarin ya auku ne a yau. Mahukunta a Najeriya sun ce jirgin NAF 130 da ya yi saukar gaggawa a Burkina Faso yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa ƙasar Portugal. Sanarwa da rundunar sojojin saman Najeriya ta fitar ta ce ma'aikatan jirgin sun taso ne daga Legas, amma sun lura da wata matsala wadda hakan ya sa aka yi taka-tsantsan da ɗaukar Abobo aka yi taka-tsantsan da sauka a Bobo Dioulasso na Burkina Faso, filin jirgin sama mafi kusa, lamarin da ya yi daidai da ƙa'idojin tsaro da ƙa'idojin zirga-zirgar jiragen sama na ƙasa da ƙasa. Sanarwar ta ci gaba da cewa ma'aikatan rundunar saman Najeriya suna cikin ƙoshin lafiya kuma sun samu kyakkyawar kulawa daga hukumomi da suka karɓi baƙuncinsu. Ana ci gaba da shirye-shiryen ci gaba da tafiyar da aikin da suka sanya a gaba. Rundunar Sojojin Saman Najeriya ta yaba da tallafin da aka samu a wannan lokacin, tare da tabbatarwa da jami'an cewa za ta ci gaba da jajircewa wajen bin ƙa'idojin aiki da ƙa'idojin tsaro tare da tabbatar da kare lafiyar ma'aikatanta yayin da take kiyaye dokoki da kundin tsarin mulki da ya tanada. Sai dai da alama labarin Najeriya na yadda lamarin ya auku ya ci karo da matsayin gwamnatin mulkin sojan Burkina Faso da kuma ƙungiyar ƙawancen ƙasashen Sahel, waɗanda suka ce jirgin ya shiga sararin samaniyar Burkina Faso ne ba tare da izini ba kuma aka tilasta masa sauka. Ƙungiyar ƙasashen Sahel AES ta yi Allah-wadai da lamarin a matsayin ƙetare sararin samaniyar da kuma keta 'yancin ƙasashe mambobinta, tare da bayyana saukar jirgin a matsayin aikin rashin abokantaka da aka yi ba tare da mutunta dokokin ƙasa da ƙasa ba, ƙa'idojin sufurin jiragen sama ba. Lamarin dai ya zo ne a daidai lokacin da ake samun ƙaruwar rashin aminta da kuma sauya ƙawance a faɗin Yammacin Afirka. Ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar ne suka kafa ƙungiyar AES, lamarin da ya sa suka fice daga ƙungiyar ECOWAS a farkon wannan shekara. Kuna sauraron labarai ne daga wato Labarin Duniya. Kada ku manta ku danna mana subscribe.